Bayan kammala bincikensa a wasu makarantun sakandare da ke shiyar Kano guda uku da kuma ganawa da wasu ɓangarori na masu ruwa da tsaki kan tafiyar da ilimi a makarantun sakandare, kwamitin wucin gadi da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa don gano dalilan faɗuwar ɗalibai jarabawar qualifying ya miƙa rahotonsa, wanda ke tabbatar da cewa ƙarancin malamai, musamman na Turanci da lissafi a makarantun sakandare, da rashin kayan aiki, tarbiyya da daga cikin manyan dalilan da ke tabbatar da faduwar ɗalibai jarabawar, kamar yadda mataimakin shugaban kwamitin wucin gadin kuma shugaban masu rinjaye na majalisar, Kabiru Hassan Dashi, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Na farko dai babban matsala shine ba malamai. Za ka je sakandare sai ka sami a yara 500 sun yi jaraba, amma gaba ɗaya SS3 za ga malamin Turanci ɗaya ne, lissafi ƙila ɗaya. Wanda kuma an ce ana son a ci lissafi, a ci Turanci. Misali zan baka da Rumfa da muka je. Ina jin Rumfa yaran su wajen dubu da wani abu ne suka zauna jarabawar. Amma ina jin malaman lissafi da na Turanci ba na jin suna da biyar biyar. So wannan ita ce matsala ta farko. Na biyu kuma gaskiya akwai lalacewar gine-gine. Za ga ajujuwa sun faɗi, sai sannan kuma ga congestion, sai ga aji ɗaya yara 100, 100 da wani abu. Bayan haka akwai ita kanta ma rashin tarbiyya na yara. Akwai makarantar da muka je ana ce mata Gwammaja 2, suke ce mana yara za su zo su ƙi zuwa makaranta, tunaninsu kawai in sun zo SS3 ai za a ba su dama su biya. Saboda haka ko sun ci qualifying ko ba su ci ba, gwamnati za ta ba su dama su biya da kansu.
To kowane matsayi majalisar dokokin ta ɗauka kan haka?
Gida ya amince da wannan rahoto, za a tura gwamnati. Muna fata gwamnati za ta ɗauki mataki. Ko abin jin daɗi shine ko wannan kasafin kuɗin da ka gani, ilimi shi aka fi ba priority, yana da wajen 38 billion. So kaga in Allah da wannan matsalar za a yi maganinta.
Tun dai watanni 2 da suka gabata Majalisar Dokokin ta Jihar Kano ta kafa kwamitin wucin gadi ƙarƙashin mataimakin shugaban Majalisar Dokokin, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, don ya yi mata wannan bincike sakamakon yadda ɗalibai mafi yawa suka faɗi jarabawar ta qualifying, duba da matsalar da hakan ke jawowa na karyewar karatun mafi yawan ɗaliban da suka faɗi jarabawar. A wani labarin kuma, Majalisar Dokokin ta Jihar Kano ta yi karatu na biyu na kasafin kuɗin jihar na 2021, wanda gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya aike mata a ƙarshen watan da ya gabata. Mai rahoto Yusuf Idris Gama, Rahama TV.